Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ko da baka bauta masa ba, ba zai iya cutar da kai da komi ba, ba kuma zai iya amfanin ka ba. To in ban da rashin hankalin masu shirka da Allah, dan me suke bautar wani Allah? Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, baya cuta, baya amfani, baya amfani, baya iya cutarwa. To dan me ake bautar shi? A bar bautar mai iya amfanarwa, mai iya cutarwa, shine Allah. To wannan labari ne Allah yake bayarwa na rashin hankalin mushrikai masu bautar wani wanda ba Allah ba. Domin duk wanda ba Allah ba, baya iya amfani, baya iya cutarwa. To don me ko ake bautarsa? Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum. Suna bautar kuma suna bautar wani koma bayan Allah wanda baya cutarwa, baya amfani. Waya kuluna, suna ɗora cewa ha'ula'i, wa'annan abokan tarayya da suke bauta koma bayan Allah, wa'anda ba su iya amfaninsu, ba su iya cutar da su, suna ɗora cewa ha'ula'i shufa'una inda Allah. Suna cewa wa'annan su ne za su cece mu a wajen Allah. Suna nufin ɗayan abubuwa biyu, wato masu cetonsu a lahira kuma masu cetonsu a duniya. To babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin da zai amfani. Domin Ƙur'ani ya riga ya gaya mana, wala tanfa'u shafa'atu illa liman adina lah. Ceton wani baya amfani sai wanda Allah ya mai izini. Allah kuwa baya yi wa waɗanda aka haɗa shi da su, aka bauta mashi tare da su, baya ba su damar ceto gobe kiyama. Su kansu ba su gama hanyar fitar da kansu ba, ballantana su fitar da wani gobe kiyama. Kuma Allah ya ce, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Ba mai iya ceto a wajen Allah sai da izinin Allah. Wannan ɓangaren abin da zai sa a yi ceto na farko kenan, izinin Allah. Allah kuma baya izini ga mai ceto ya yi ceto sai da yardar shi. Shi zai yi izini ga mai ceto ya yi ceto. Abu na biyu, yardar Allah ga wanda za a ceta. Allah ko baya yarda da kowa sai wanda ya mutu akan tauhidi. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dana Allahu liman yasha'u wa yarda. To wa'annan su ne sharuɗan ceto: izinin Allah ga wanda zai yi ceto, yardar Allah ga wanda za a ceta. Da haka cewar da kafirai suke yi, cewar da mushrikai suke yi, abubuwan da suke haɗa Allah da su a wurin bauta za su cece su gobe kiyama, ƙarya ne. Cewar da suke yi, wa yaquluna, suna ɗora cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Wa'annan abokan tarayya da muke tara su, muke haɗa su da Allah muna bautar su, wai su za su cece mu a wajen Allah. Da sai Allah ya ƙaryatar da wannan magana. Yace kul, ka gaya masa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard? Yanzu ku ne za ku ba Allah labarin abin da bai sani ba a cikin sammai da ƙasai? Domin Allah bai san yana da abokin tarayya ba. Shahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah ya shaida Ba abin bauta da gaskiya sai shi. Haka bai san wasu abokan tarayya shi ba. Kuma Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku haɗa shi da kowa. Kowa ɗin nan mala'iku sun shiga cikin kowa, annabawa manzanni sun shiga cikin kowa, waliyai shehunai sun shiga, kowa da komi ya shiga. Don haka atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, ku ne za ku ba Allah labarin abin da bai sani ba a cikin sammai da ƙasai, da shi bai san yana da abokan tarayya ba. Subhanahu wa ta'ala amma yushriku, tsarki ya tabbata ga Allah akan shirkar da suke yi da shi. Wannan martani ne, raddi ne Allah ke yi ga duk masu shirka da shi. Ya tsarke kan shi daga shirkarsu, ba shi ba shirkarsu. Da gobe kiyama Allah zai cewa duk wanda ya shirka da shi, ku je wajen waɗanda kuka bautawa ku gani ko za ku samu sakamako a wurinsu. Don Allah ya nuna masu taɓewarsu da hasararsu a ranar da nadama ba ta amfani. Dan duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, makomarsa wuta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafartawa wanda ya mutu yana shirka, kuma wanda ya mutu yana shirka aljanna ta haramta gare shi. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya mutu yana shirka, ya haɗu da Allah yana shirka, aljanna ta haramta gare shi, makomarsa kuma wuta. Baya da kuma wani ma'agaji, mataimaki, matallafi da zai taimaka mashi, ya agaje shi, ya tallafa mashi, babu shi. Sannan Allah ya dawo yana nuna mana asalin mutane guda ne, shine tauhidi. Shirka baƙuwa ce, zuwa ta yi daga baya. Amma tushen 'yan adam, tushen halittar Allah gaba ɗayansu, ya samar da su, ya halicce su akan tauhidi. Da haka Allah ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahida, mutane ba su kasance ba face al'umma ɗaya, wato dukkaninsu akan tauhidi. Kamar yadda muka gabatar bayanin wannan a cikin suratul Baqara. Duk da malaman tafsiri sun yi saɓani akan abin da Allah ke nufi da wannan aya, wa makanan nasu illa ummatan wahida, mutane ba su kasance ba sai al'umma ɗaya. To al'umma ɗaya akan me? Wasu suka ce akan tauhidi, wanda wannan shine daidai. Wasu kuma suka ce akan shirka, wannan kuma kuskure ne. Lallai al'umma duka ta kasance ne akan tauhidi. Daka Ibn al-Jauzi a cikin tafsirinsa Zadul Masir yake cewa magana ingantatta, wannan aya da Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya, ya ce wato akan tauhidi. Wannan shine daidai, domin abin da zai zo a cikin ayar, Allah ya ce fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Ashe kaga a da al'umma bakinta ɗaya, a da mutane suna kan addini ɗaya.
Wani abu ne ya zo ya faru sai ya haifar da saɓani, suka rarrabu, suka dare gida-gida, amma da suna kan abu ɗaya ne. Da haka ma'anar wannan aya kenan, kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya, wato akan tauhidi, suna bautar Allah shi kadai. Kuma abin da zai nuna wannan, abin da muka ji a baya a cikin suratul A'raf, Allah maɗauki sarki ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adama, har zuwa cewar Allah wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, ya fitar da zuriyarsa gaba ɗaya, sai ya ce musu, kun shaida ni ne ubangijinku? Dukkanmu muka ce ma Allah shahidna, mun shaida kai ne ubangijinmu. Kun yi alkawari za ku bauta mani? Mun yi alkawari ya Allah. To wannan shine dalili na farko da ke nuna mutane gaba ɗayansu akan tauhidi suka kasance. Daga baya shirka ta zo. Haka a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce a cikin hadisin kudusi, khalaqtu ibadi hunafa faja'atuhum shayatin fajtalatuhum an dinihim. Allah ya ce na halicci bayina akan tauhidi, shaidanu ne suka zo suka kauda su daga tauhidi, suka umarce su da shirka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu banu adam yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani, a wata ruwaya aw yusharrikani. Manzo Allah ce duk dan adam ana haihuwarsa akan tauhidi, uwayen shi ne za su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare, ko su mai da shi ba maguje, ko su mai da shi mai shirka da Allah. Da haka tauhidi ya riga shirka. Akan tauhidi Allah ya halitta. Da haka Abdullah bin Abbas, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ya ce mutane bayan halitta annabi Adam, bayan samun zuriyar annabi Adam, sun yi ƙarni 10 akan tauhidi, shekara sama da 1000 ko shekara 1000 mutane suna kan tauhidi. Ba a taɓa sanin shirka ba, ba a taɓa yin shirka ba tsawon shekara 1000 a duniya, tun da Allah ya halicci annabi Adam, ya fita da 'ya'yansa, ya fita da zuriyarsa a jikinsa kamar kiyashi. Sannan Allah ya maida zuriyar annabi Adam a jikinsa, ya aura masa mata, suka dinga haihuwa har duniya ta yi yawa. Kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya halicci annabi Adam, daga baya ya halitta masa matarsa, sannan ya yada zuriya tsakaninsu. To da zuriyar annabi Adam ta yawaita, sai da aka yi ƙarni 10. In ma mun ɗauki ƙarni shekara 100, to sai da aka yi shekara 1000.
Akan tauhidi. Allah ya halicci al'umma akan tauhidi. Allah ya halicci mutane akan tauhidi. An kuma ɗore akan tauhidi tsawon shekara 1000. Allah kaɗai ake bauta. To daga baya ne shirka ta zo. Shine Allah ke nufi da cewa fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Wasu suka tsaya kan tauhidi, wasu suka bauɗe, suka bar tauhidi, suka yi shirka. Kuma sanadiyar wannan shirkar wasu mutanen kirki ne cikin 'ya'yan Annabi Adam, kamar da muka sha ambatan wannan, Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasra. Bayan Allah ne managarta, salihai, masu ibada. Allah da ikon shi don ya jarrabi al'umma, wa'annan mutane cikin shekara guda duk suka mutu. Kamar a ce maka cikin malaman wannan zamani fitattu sanannu, a ce su mutu shekara guda. To haka Waddu da Suwa'a da Yahuta da Ya'uqa da Nasara suka mutu a cikin shekara guda. Mutane suka yi baƙin ciki, suka yi juyayi rasa malaman Allah, rasa salihai, abin ya dame su. Sai shaidan ya samu kafar yin ɓanna. Dama shaidan ya yi alkawalin zai ɓatar da al'ummar musulmi, zai ɓatar da bayan Allah. Sai shaidan ya zo sai nuna wa mutane irin wa'annan managartan bayan Allah bai kamata a ce an manta da su ba, ya kamata a dinga zama wajen kaburburansu. Mutane suka aminta suka yi haka. A kwana a tashi ya nuna masu ya kamata a yi mutum mutuminsu don a dinga ganin kamanninsu. Mutane suka yi haka. A kwana a tashi waɗanda suka yi haka suka halaka, ‘ya'yansu da jikoki suka taso, sai shaɗa ya nuna masu uwayenku da kakanninku waɗannan gumakan suke bauta. Shi kenan ka ji sanadiyar bautar wani Allah a doron ƙasa. Shi ne kuma Allah ke nufi da cewa fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, ba dan kalmar da ta riga daga wajen Ubangijinka ba na cewa baya halaka mutane, baya kuma azabtar da su sai ya tsaye musu da hujja, kamar da Allah ya faɗa wata ayar, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu azaba sai mun aiko manzo, sai hujja ta tsaya, sai mutane sun gane wanda ya bi ya tsira, wanda ya kangare sai a masa azaba. To wannan shine manufar walaula kalimatun sabaqat min rabbik, ba dan kalma da ta riga daga Ubangijinka ba na cewa baya halakarwa baya azabtarwa sai ya tsaye da hujja. To ba dan haka ba laqudiya bainahum, da an yanke hukunci tsakaninsu, an halaka na halakawa. Wa'inda suka yi shirka da Allah da duk Allah ya halaka su, ya gama da su. Fi ma fihi yakhtalifun, a cikin abin da suke saɓani na barin tauhidi su koma ma shirka. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce a wajen tafsirin wannan aya, wa'annan ayoyi guda biyu, yunkiru ta'ala ala al-mushrikina alladhina abadu ma'a Allahi ghaira. Allah yana inkari akan mushrikai waɗanda suka bauta ma wani Allah tare da Allah. Allah yana nuna musu hakan bai kamata ba, hakan bai dace ba. Kuma duk mai hankali ya kamata ya gano Allah ne kaɗai abin bauta, da shi kaɗai ne ya halitta, shi kaɗai ne yake mallakar halitta, shi kaɗai ne yake tafiyar da al'amarin halitta, shi ke bayarwa, Shi ke hanawa, shi ke kawo ciwo, shi ke kawo waraka, shi ke azurtawa, shi ke kawo talauci, shi ke amfanarwa, shi ke cutarwa, shi kaɗai. Shi kaɗai za a roƙa ya biya buƙata. To duk mai hankali ko ba zai yadda ya bar Allah ba ya bauta ma wani. Haka ba zai yadda ya haɗa Allah da wani auren bauta ba. Dan duk wani Allah da ya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin ba. Kaga mala'iku, duk da kusancin mala'iku da Allah, mala'iku sun fi kowa kusanci da Allah, suna da girma. Shi yasa Allah ya siffanta su da kiraman katibi, masu girma ne. To duk da girman mala'iku, duk da kusancin mala'iku da Allah, mala'iku ba su mallaki komi ba, ba su iya komi. Allah ya mallaki komi, shi ke komi. Don haka wauta ne, rashin hankali ne a bautawa mala'iku. Bayan Allah ne, su ma Allah suke bauta. To don me za a bauta musu? Ba su san ma masu bautar su ba, ba su ma ba san su ba, ballantana su san halin su, ballantana su san bukatocin su, ballantana su iya biyan bukatocin. Don haka kuskure ne, wauta ce, zalunci ne bautawa mala'iku. Haka abun yake game da annabawa. Kun ga annabawa a cikin halittun Allah, a cikin mutane babu kamar annabawa. A cikin mutane da aljannu babu kamar annabawa da manzanni. Don su Allah ne ya zaɓe su, ya yi musu wahayi, ya aiko su domin su kira mutane zuwa ga bauta Allah shi kaɗai. Masu wannan aiki ya kamata a bauta masu? Haka bai kamata ba. To ballantana waɗanda suke mabiya annabawan da manzanni, don malantarsu, ko don shehuntakarsu, ko don waliyantakarsu, ko don salihantakarsu, ko don, ko don, ko don. Bai kamata a bauta masu. Yasa Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, gobe kiyama zai ce mala'iku, ku ka ce a bauta maku? Ce wallahi Allah ba mu isa ba, wa muna. Ya dawo kan annabawa, ya ce ma Annabi Isa, kai ka ce a bauta maka kai da mahaifiyarka? Shi ma ce ina wani ne ya Allah, wallahi ban isa ba, ban isa ba, wallahi na kira su zuwa ga tauhidi, zuwa kada ta Allah da bauta. Allah ya dawo kan shehunnai da waliyai da duk wani salihin bawa da aka bauta ma, ya ce ku ne kuka ce a bauta maku? Qalu subhanak ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin mata'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikr wa kanu qauman bura. Su ma waliyai da shehunnai da salihai, Allah ya zo ta kansu, ku kuka ce a bauta maku? Ce wallahi ya Allah ba mu ba wannan, ina wa amuna, ba mu isa ba. To don haka kai mai bauta wani Allah, wallahi hattara, za ku yi baran-baran da duk wanda ka bautawa. Mala'iku ne za su ce wallahi ba su baka, annabawa manzanni ne za su ce wallahi ba su baka, waliyai ne, shehunnai ne za su ce ba su baka. Haka duk wani salihi wanda aka bauta ma koma bayan Allah, in ban da waɗanda suke kira a bauta masu koma bayan Allah. Da akwai wanda sun kira mutane cewa su bauta masu koma bayan Allah, kamar shehun da zai ce ma mutane duk inda kake na ganin ka, ya san halinka, ya san buƙatar ka, yana jin kukanka. Da shi kam wannan, da shi da waɗanda suka bauta ma duk ‘yan wuta ne. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Duk wanda aka bauta ma ya yadda da bautar da aka yi masa, da shi da wanda ya bauta masa duk suna wuta. Da haka ka shaidin ku jama'a, ku ya tara da yin shirka. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah shi kadai, ka kwada shi da kowa.
Da haka Ibn Kathir da ya kawo, ya zo tafsirin wannan aya, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sai ya ce yunkiru ta'ala 'ala al-mushrikin alladhina abadu ma'a Allah ghayra. Allah yana inkari akan wa'anda suka bauta ma wani Allah tare da Allah, ko suka bauta wa Allah tare da waninsa. Kowane ne, mala'iku ne, annabawa ne, manzanni ne, shehunne ne, waliyai ne, mutane ne, aljannu ne, duwatsu ne, itace ne, duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, Allah yana musunta yin haka, yana kuma tir da haka. Zanina anna tilka al'alihata tanfa'uhum shafa'atuha, suna tsammanin wa'annan abokan tarayyar da suka bauta ma tare da Allah, suna tsammanin cetonsu zai amfane su. Kullum wannan ita ce bautar mai shirka da Allah, yana gina ta ne akan zato. Duk mai shirka yana gina abin da yake yi ne kan zato, molan kai, tunanin ƙwaƙwalwa, ba nasi. Amma mai tauhidi yana bautar Allah da hujja da nasi. Qala Allah, qala Rasulullah. Zanina, suna tsammanin anna tilkal alihata tanfa'uhum shafa'atuhum, suna tsammanin wa'annan abubuwan da suke bauta wa'anda ba Allah ba, wai cetonsu zai amfane su inda Allahi, a wajen Allah. Ka dubi kuma wannan ita ce ɗabi'ar 'yan Shi'a, ita ce ɗabi'ar 'yan ɗariƙu, ita ce ɗabi'ar duk waɗanda suke rataya ga wani Allah. Tunanan limamansu za su cece su gobe kiyama, tunanan wa'yancan shehunansu za su cece su a wajen Allah gobe kiyama. Zai gaya maka, zai ce maka, ai ba bauta su muke yi ba, bayan Allah ne managarta, suna da matsayi a wajen Allah, muna neman tallafi da kamun kafa. Ko kai yanzu kake neman buƙata ga shugaba, za ka je kai tsaye wajen shi, haka za su ce maka. Ai sai ka samu yan protocol, sai ka samu sallama, sai ka samu wane ne wace ce kayan ka ga shugaba. Kaga wannan jahilci ne, gurɓataccen tunani ne. Shi ɗan adam bai san abin da a bayan shi ba, in ya shiga ciki bai san abin da an waje ba. Amma Allah shi haka yake? Kun ga Allah ba haka yake ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka Allah bai buƙatar kamun kafar wani. Ko da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasilata, aba yana nufin kamun kafa da ake yi a wajen shugabanni ba. A'a, abin da Allah ke nufi da wasila shine da'a da ayyuka na gari, ka yi biyayya. To biyayya ka da Allah shine kamun kafar. Aiki na gari shine ma'anar kamun kafa, shine wasila, abin da zai kai ka wajen Allah subhanahu wata'ala. Don haka zaton masu zaton cewa bautar wani Allah cetonsu zai amfane su a wajen Allah ba gaskiya ba ne. Fa akhbara ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ba da labari annaha la tanfa'u, cewa duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, mutane ne, mala'iku ne, annabawa da manzanni ne, waliyai ne, shehunnai ne, kowane abu da aka bauta ma wanda ba Allah ba, la tanfa'u wa la tadurru. Wa'annan abubuwa din ba su amfani, ba su cutarwa. Wala tamliku shay'an, ba sa mallakar komai. Duk wanda aka bauta wanda ba Allah ba bai mallakar komai, bai da komai, bai mallaki komai ba cikin sama da ƙasa. Bai taya Allah yin abin da ke sama da ƙasa ba, bai da kuma wani rabo cikin sama da ƙasa. Wala tanfa'u wala taqa'u shay'un Mimma yaz'umuna fiha. Sannan ba abin da suke faɗa, suke rayawa na dalilin da yasa suke bautar wani wanda ba Allah ba, wanda zai faru. Ba su iya ceton su, ba su iya tallafa musu, kamar yadda ba su amfani su, ba su iya cutar da su. Wala yakunu hadha abadan, ba abin da zai kasance na wannan. Ba su iya amfani, ba su iya cutarwa, ba su iya ceton su. Wala hadha qala ta'ala, dan haka Allah ya ce: qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Ka ce masa, ya Rasulullah, yanzu ku ne za ku ba Allah labarin abin da bai sani ba cikin sammai da kasai? Wa qala Ibn Jarir ma'anahu, Ibn Jarir ya ce ma'anar wannan aya, qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, shine tukhbiruna Allah bima la yakunu fis samawati wala fil ard. Yanzu ku ne za ku ba Allah labarin abin da ba zai kasance ba a cikin sama da ƙasa? Ku ɗin nan za ku ba Allah labarin wannan? Sun manazzaha nafsa, sannan Allah ya tsarke kansa an shirkihim wa kufurihim, daga shirkar su da kafircin su. Faqala, sai Allah ya ce: subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Tsarki ya tabbata ga Allah akan shirkar da suke yi. ثم أخبر تعالى أن هذا الشرك حادث في الناس. Allahu akbar. Sannan Allah ya ba da labarin cewa wannan shirkar ta haɗa Allah da wani, ta bautar wani Allah tare da Allah kuwa, ka'inan ba'da an lam takun, shirka za ta auku bayan can da babu ta. Da sam ba a san shirka ba, kamar da muka ji tun daga halitta Annabi Adam har aka yi karni 10, shekara 1000. Lakum dinukum waliya din. Addini a cikin lakum dinukum daidai yake da waliya din? A'a, ba daidai suke ba. Lakum dinukum yana nufin abin da suka lizimta na barna, na shirka. Waliya din shi ko yana nufin addinin tauhidi, musulunci. Ku gane wannan bambanci, domin kalmar addini tana zuwa da yawa da ma'anoni da yawa cikin Ƙur'ani. Kamar yanzu cikin tafsirin aya ko cikin tafsirin mata na yau mun karanta wala huddinu wasiba a cikin suratul Nahl. Kaga addinu anan abinda yake nufi da'a. Haka maliki yawmiddin, addinu a cikin maliki yawmiddin abinda yake nufi sakamako, ba addini ba, sakamako. Amma cewar Allah huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, anan musulunci yake nufi, shine dinul haqqi. Kun gano nan da kyau? Haka cewar Allah qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi, nan kuma shirka yake nufi, shine ma'ana wala yadinuna dinal haqqi. Ma shirka da Allah, Yahudawa ne, Kiristoci ne. Don haka yace qatilul ladina la yu'minuna billahi, ku yaƙi wanda ba sa imani da Allah, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba su haramta abin da Allah ya haramta da manzon shi, wala yadinuna dinal haqqi, ba su addinin gaskiya. Kaga huwa allazi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi, dinul haqqi daidai yake da wala yadinuna dinal haqqi. Kaga nasu na barna ne, namu na gaskiya ne. Da haka Ibnu Kathir ya kirawo addinin tauhidi addinin musulunci, yace wa annan nasa kulluhum kanu ala dinin wahid, mutane duka sun kasance akan addini ɗaya. Don haka ka shaida ku 'yan jarida da cewa mabiya addinai, a'a, ƙwarai. Ka shaidin ku 'yan siyasa da cewa ba bambancin addini, wannan kalma kuskure ce, kafirci ce. Addinin musulunci shi kadai ne addini. Kiristanci ba addini ba ne, Yahudanci ba addini ba ne. Don haka Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batili, kada ku gwama, kada ku cakuɗe gaskiya da ƙarya. Mujahid, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, Yace wala tukhlitu al-islama bil yahudiyyati wan nasraniyyati. Kashedinku, kar ku cakuɗa musulunci da yahudanci da kiristanci. Don haka a hirɗinku ‘yan interfaith, ba cewa addinan sama ko addinin Ibrahimiyya, ka ji mutum wai ya fito ce wai da musulmi da Yahudawa da kiristoci dukkansu sun yarda da addinin Annabi Ibrahima, dukkansu suna kan addinin Annabi Ibrahima. Wannan ƙarya ce, kuma Allah ne karanta wannan. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan muslima kuma kana minal mushriki. Annabi Ibrahima ba Yahude bane, ba Kirista bane, hanifan ne musliman, mai tauhidi ne, musulmi ne. Ba ma kana minal mushriki, bai taba kasancewa cikin mushrikai ba. Haka yan uwa, ku fahimci addinin ku. In ko kai sakaci ka dore da cewa addinai addinai, kana ganin ba Yahudi yana da addini, Kirista ma yana da addini, kana ganin haka, in ka mutu a cikin kabari wallahi baka iya karba tambayar kabari. Kuwa za ka yi a cikin kabari kana cewa baka sani ba, baka sani ba. Duk halittun Allah sun ci kuwanka, banda mutum da aljani. Dan a cikin kabari za ta tambaye ka wane ne ubangijinka, menene addininka, wane ne manzanka. Idan a duniya ka rayu akan aƙidar interfaith, kana ganin kiristoci ma suna da addini, kana ganin Yahudawa suna da addini, kana ganin a daidaita tsakanin musulmi da wa'annan, to wallahi baka iya ansa tambayar kabari. Da gobe kiyama in ta bayan ka kasa ansa tambayar kabari an maka azaba cikin kabari, gobe kuma kiyama Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimi ayyuhal mujrimu. Allah zai ce gobe kiyama a dare a ware a ware. Idan musulmi suka yi haka, to kai za ka yi haka tare da wa'ancan. Wallahi tallahi malam. Da haka wallahi ka shedin ku, addinin musulunci shi kadai ne addini. Da haka Ibnu Kathir ya ce wa annan nasa, lallai mutane, kulluhum dukkaninsu, kanu ala dinin wahid, sun kasance akan addini ɗaya, wa huwa islam, shine musulunci. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce kana baina Adam wa Nuhin asharatu qurun, tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu an yi karni 10, shekara 1000 kenan. In ma mun ɗauki ƙarni shekara 10 ne. Kulluhum alal islam. Ku ji wannan da kyau jama'a. Kulluhum alal islam, dukkanin suna kan musulunci, dukkan suna kan musulunci. Haka ko abu ya dore. Annabi Nuh shi ma musulunci ya zo da shi, kamar da annabi Adam ya rayu akan musulunci, annabi Nuh da ya zo musulunci ya zo da shi. Ku duba Qur'ani ku gani. Annabi Nuh ya roki Allah ya kashe shi yana musulmi. Haka annabi Ibrahim, ku dubi Qur'ani, shi ma ya yi wasiya da musulunci, ya kuma roki Allah ya kashe shi akan musulunci. Annabi Yusuf, ku dubi kissa tai, a ƙarshe ya roki Allah ya mutu akan musulunci. Annabi Sulaiman ya roki Allah ya kasance musulmi, ya mutu akan musulunci. Balkisu ma ta roki Allah wannan. Haka annabawan Allah duka, hawariyawa mabiya annabi Isa da kiristoci suke ƙarya bin su, su ma cewa suka yi Allah ka kashe muna musulmi, ba kashe mu kana muna kirista ba. Kuma ce ma kirista kirista ai ƙarya ce, ƙarya ce. Annabi Isa shi kaɗai ne masih, ba kirista da yake kirista, duk ƙarya suke yi, ba mabiyan annabi Isa ba ne. To haka musulunci shine addinin dukkanin annabawa. Kulluhum alal islam, dukkanin al'ummomi sun kasance akan musulunci. Thumma waqa al-ikhtilafu bainan nas, thumma waqa al-ikhtilafu bainan nas, sannan saɓani ya faru a cikin mutane. Amma musulunci ake yi tunda wa ubidatil asnam wal andad wal awthan, sai aka bautawa gumaka da kishiyoyi da al'authan.
In an ce al-awthan, mutum kenan da aka bauta ma koma bayan Allah. Gunki daban, shine wanda ake sassaƙawa. Kishiya ko duk wanda aka bauta ma Allah tare da shi kishiya ne. Al-awthan duk wanda aka bauta ma mutumin kirki, an bauta masa ya zama wathanu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Annabi ya ce ya Allah, ina roƙonka kar ka sa kabari na ya zama gunki da ake bauta. To an bauta ma mutumin kirki, an bauta ma wasanu kenan. To Ibn Kathir ya ce thumma waqa'a al-ikhtilafu bainan nasi, sai saɓani ya auku tsakanin mutane. Wa ubida al-asnamu, aka bauta ma gumaka. Wal andadu, da kishiyoyi, wal authanu, da kuma mutanen kirki irin su Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara. Aka ga mutanen kirki ne da sun shiga cikin authanu. Domin duk mutumin kirki da aka bautawa bai yadda da bautarsa ba, bautarsa bautar wasanu ne. Da haka Annabi ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Annabi ya roki Allah ya ce ya Allah, ina roƙonka kar ka mai da kabari na ya zama wasanu wanda za a dinga bauta kuma bayan Allah. Yasa wani sahabi ya ga wannan kai kawo wajen kabarin manzon Allah, ya ce kai, kan ka sake ganin ganin. In ka zo kabarin Annabi ka yi sallama ka wuce. Assalamu alaika ya Rasulullah, ya isa, ka wuce. Assalamu alaika ya Abubakar, ya Abubakar, ka wuce. Assalamu alaika ya Umar, ka wuce. Shi yasa duk malaman a'immatul mazahib arba'a suka yi ittifaki cewa baya halatta ga mai ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya dabra da kabarin yana addu'a. Duk mazhabobin nan, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, duk sun yi ittifaki in ka je ziyara ka yi sallama ka wuce, ka je ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a. Dan Allah ya karɓi addu'a Annabi, kakka yi abin da zai saba ma addu'a da fata da Annabi ya yi na cewa kada Allah mai da kabarin shi. Balle ka zo kana ya Rasulullah ga mu gare ka, ya Rasulullah ka agaje mu, ya Rasulullah ka taimake mu. A'a, wannan aikin Allah ne. Annabi ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Da haka kar ku fada cikin abin da mushrikai suka fada cikin shi na yin shirka da Allah. To bayan wannan shirka ta auku, fa ba'atha Allahu ar-rusula bi ayatihi wa bayyinatihi, sai Allah madaukin sarki ya aiko manzanni, ya aiko manzanni da ayoyinsa da bayaninsa, wa hujjajihi al-baligha, da hujjojinsa waɗanda suka kai matuƙa a cikin gamsarwa. Don magana kan tauhidi wallahi tana gamsarwa, sai da mutum ya yi girman kai ya ƙi gaskiya. Amma ka ji maganar tauhidi za ka gano tauhidi shine daidai, tauhidi shine gaskiya, kaɗai ta Allah. Domin ba wanda ya halitta sai Allah, ba wanda ke mallakar halitta sai Allah, ba mai tafi da al'amarin halitta sai Allah. Akwai wanda ya cancanta kenan abota mashi in ba shi ba? Da haka in mutum ya ji tauhidi zai ji ya gamsu. Da haka Ibn Kathir ya ce wa hujjajihil baligha, manzanni suka zo da hujjojin Allah waɗanda suka kai matuƙa, wa barahinihi damigha, da kuma dalilai masu buge mutum. In ka yi dambe ko ka yi karo da mai tauhidi, shi zai buge ka. Wallahi malam, shi ne ma'anar wa barahinihi damigha. Da haka Allah ya ce wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil. To haka tauhidi yake yi wa barna, fa yadmaghuhu, sai ruguza barna. To sun zo da hujjoji masu ruguza barna. Duk yadda wani zai rataya da wani Allah ya bauta masa, ce ai dan kaza ne, ai dan kaza, ai dan kaza. To idan mai tauhidi ya zo zai rusa wa'annan hujjoji nashi. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Domin wanda zai halaka ya halaka akan sani, Wanda kuma zai rayu ya halaka akan sani. Mutum ya rayu ko ya halaka akan hujja, yana sane, ba zai ce an zalunce shi ba, ba zai ce ba a gaya mashi ba. Wa qawlu, cewar kuma Allah da yayi, walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima hum fihi yakhtalifu, ai walaula ma taqaddama min Allah, ba dan abin da ya riga ya gabata daga Allah ba ta'ala madaukakin sarki, na cewa annahu la yu'adhibu ahadan, shi Allah bai azabtar da kowa, illa ba'da qiyamil hujjati alai, sai bayan tsaye masa da hujja. Wannan kuma adalci ne na Ubangiji. Duk wanda zai halaka, to Allah ya halaka ne da son kanshi, amma Allah ya gama tsaye da hujja ga kowa. To Allah ya riga ya yi bayanin ba zai halaka mutane ba sai bayan tsayan masu da hujja. Wa annahu qad ajalla al-khalq ila ajalin ma'dud, kuma Allah ya riga ya shata ma kowace rayuwa ajalinta. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ta kare. Al'ummar Annabi Nuhu ma daga lokaci zuwa lokaci kaza aka yi su suka wuce. Haka duk al'ummomi. To cikin zangon da Allah ya yi al'umma a cikin shi, ba zai halaka ta ba, bai zai da ta kare ba sai ya tsaye musu da hujja. Shi yasa yanzu malamai suke ta maganganu akan Turawan yamma da sauran Turawa a duniya, hujja ta tsayo a kansu ko tsayo a kansu ba? Wasu suka ce lalle hujja ta tsayo a kansu, kuma haka ne, shine gaskiya. Domin duk bature, duk kafiri, duk arne, a duk inda yake a duniya yana da labarin musulunci, yana da labarin annabin musulunci. To wannan labari kadai ya isa ya zama tsaye da hujja a kan shi, domin dole ya yi bincike meye musuluncin nan, waye wannan manzo da aka ce Allah ya aiko. Dan bai bincike ba, hujja ta riga ta tsayo a kan shi, bai da wani dalili da zai ce ma Allah ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Gobe kiyama ya ce ma Allah ba wanda ya zo mishi, domin sun ji labarin musulunci, sun ji labarin annabin musulunci. Laqudiya bainahum fi ma hum fihi fi ma fihi yakhtalifu. To ba dan wannan ba na Allah ya ce ba zai azabtar da kowa ba sai bayan tsaye da hujja, da wa'annan mutanen saɓanin da suke ciki da ya isa ya zama dalilin halaka su. Fa as'adal mu'minina, sai Allah ya rabbantar da mu'minai, suka bauta mashi, suka kaɗaita shi da bauta, ya shigar da su aljanna. Wa anatal kafiri, kafirai kuma ya tabar da su. To amma Allah bai haka ba sai bayan tsaye da hujja. Bayan hujja ta tsaya, kowa ya gane, kowa ya fahimta, to da suka yadda suka kaɗe ta Allah da bauta, ‘yan aljanna, wanda suka ki, ‘yan wuta. Allah ka samu cikin ‘yan aljanna.